Masu tambaya na akan wani sirri nake amfani da shi nake samun kuɗi ta hanyar amfani da wannan platform ɗin. Ku tsaya ku kasance da ni step by step a wannan bidiyo, domin zan nuna muku sirrin da nake amfani da shi nake making na kuɗaɗe ta hanyar amfani da wannan website ɗin. Kada ka manta, idan baka register da wannan website ɗin ba, ka tsaya ka kasance da ni daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe domin ka ga yadda ake register, da yadda ake deposit, da yadda ake withdraw, da yadda zaka nemi copy trading wanda zaka siya ka ci riba sosai akai. Amma kafin mu ce kai tsaye da bidiyon, idan kasance farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, a duk lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu link na Uzairu TV1. Link din zai kawo ka cikin Telegram channel namu. Bayan ya kawo ka cikin Telegram channel namu, zai kawo ka cikin wannan posting din. Idan ya kawo ka cikin wannan posting din, zai kawo ka cikin wannan posting din wanda zaka zo kai click akan wannan link din na EGX ɗin nan. Zaka zo kai a clicking akan shi domin ka je ka sauke application nasu domin ka samu damar amfani da shi. Sannan kuma akwai link na WhatsApp group wanda zan ajiye muna, wanda ake ajiye a promo code, a coupon code, wanda zaka yi amfani da shi kake samu a wasu ƙarin kuɗaɗe, wanda in ka tashi zaka siya product zaka iya samun discount. So zaka zo ka danna akan wannan link din kamar da kuke gani. Bayan ka danna akan wannan link din kamar haka, zai redirect ɗinka, zai kawo ka, zai kai ka cikin browser wanda zaka yi amfani da shi ka register da wannan application din. So idan ya kawo ka a nan gurin, zaka iya ka register da lambar waya. A nan gurin zaka iya sa lambar wayar ka, zaka iya ce zai farko a nan ka sa complete, ka sa complete din ma kawai sai ka danna akan send. Za su tura maka OTP a ita wannan number da ka sa. Bayan an tura maka OTP, sai ka zo ka ɗauka aka sa a wajen verification code nan, sai ka zo ka saka wannan password. Don kuma password din yana baka wahala wajen sawa, kawai sai ka zo bayan ka sa password naka, ka danna akan claim now nan. Bayan kana akan claim now, idan password din yana baka wahala, hanya mafi sauƙi kai amfani da Google. Nan da nan za ka ga register ka tayi successfully. Kawai sai ka zo ka click akan wannan alama ta Google din, sai kai amfani da Gmail din wayanka. Bayan kai continue a Google, za ka ga ya ce maka success. Bayan ya ce maka success, shikenan a registration naka yayi successfully. Zai buƙaci ka sauke application nasu, sai ka danna akan down, zai sauke maka application. Akan masu iPhone akwai link wanda zan ajiye muku da za ku yi amfani da shi ku yi downloading, saboda in kun yi amfani da link na Android ba zai muku downloading ba. So zan ajiye muku link wanda za ku yi amfani da shi na masu iPhone. So bayan ka gama downloading, kai tsaye zai kawo ka kai login na account naka. Akwai na $1 da za su baka bayan ka sauke application din. Zai buƙaci kai login na bayananka da yadda kai register da wannan application din. So misali idan kai login, zai kawo ka a nan gurin. Idan ka dawo wajen asset naka, za ka ga sun baka $1 a nan gurin kyauta. A nan gurin za ka ga sun baka $1. So me ya rage maka? Abin da ya rage maka yanzu, sai ka zo ka sai copy trading wanda za ka yi amfani da shi, ka sai product wanda zai baka riba. So kun ga yanzu account namu baya kuɗi, amma idan muka zo ɓangaren product za ku ga muna da wasu kuɗaɗe. So wannan shine ƙaramin account na wanda nake amfani da shi. Ba wai ina amfani da account guda ɗaya ba ne, ina amfani da account da yawa ta yadda nake samun dama nake samun kuɗi sosai. Amma yana da kyau ku tsaya ku kasance da ni step by step domin ku ga sirrin da nake amfani da shi nake making na kuɗaɗe a cikin wannan site ɗin. So misali kun ga account ɗina yanzu akwai kuɗaɗen da nake holding, amma a balance ɗina yana a zero. Kai a balance naka za ka ga sun baka wannan a dala ɗin a nan gurin. A total asset naka za ka ga sun baka $1 kyauta. Bayan sun baka wannan kyautar dala ɗin, abin da ya rage maka za ka yi deposit. So ni yanzu ina so in deposit, ina so in gwada mana wani packet da nake so in sa, duk da akwai kuɗi a wannan account ɗin. So zan yi tutorial akan sa. So a nan gurin zo in click akan wannan deposit ɗin kamar haka. Zan danna akan wannan deposit ɗin domin in je in fund na account ina in nuna mana da mu sai packet. So zan danna akan deposit kamar haka. Kun ga yanzu ina da coupon na kusan dala ɗaya 89 something. So kamar da gani, idan ya kawo ka a nan gurin, zaka zo ka rubuta adadin amount da zaka abu nan. So kasancewa kai idan baka taɓa amfani da shi ba, kana so ka sai packet, misali an baka kyautan $1, kana so ka sai na $2, abin da zaka, ko kuma kana so ka sai na $2 da wannan na kyautan. In kana so ka haɗa da wannan na kyautan guda ɗaya, zaka sa ₦3,000 ne. In kuma kana so ka sa 1,400 ne, kai amfani da wannan na kyautan ka sai na $2, a zaɓi ya rage gare ka. Ko ka sa naira 1,400 a nan gurin, ko ka sa ₦1,400 a nan gurin a baka $1 da wani abu, ko kuma ka sa ₦3,000 a baka $2 da wani abu, wanda in ka haɗa da wancan ya zama $3 kenan, ya zama $3 kenan. So zaka sai a na wannan welcome bonus da aka baka na $1, za kuma ka sai na abin nan na wannan $2 product na kwana 3 ne zai baka riba. So abin da zaka yi shine, a nan gurin misali nake muku kenan, in baka taɓa amfani da shi ba, zaka sa 1,400 ko 3,000, duk wanda ka sa shine zai maka aiki. So ni misali yanzu ina so in sa $20 ne, ina so in gwada na $20, zan siya wani a product wanda nake so ya bani riba. Abin da zan yi a nan gurin, zan zo in saka amount ɗin $20. Misali bara mu sa 26,000 mu gani dala nawa za a ba mu idan muka sa 26,000. So idan na sa 26,000, za a ba mu dala 18 da wani abu. So bari in sa 27,500 mu gani, 27,500. So bayan na sa 27,500, so ya yawa, kasancewa ina da wani coupon, abin da zan yi a nan gurin, zan sa 27,000 ɗin mu gani. So bayan na sa 27,000 daidai, za ku ga zan samu 19 point something dollars. So kamar da gani a nan gurin, ina da kusan dala ɗaya. So zan sa 26,700 da ɗari takwas, 26,800 sun nake daidai amount ɗin. So zan sa 26,700. So kun ga idan na sa 26,700, kawai sai yanzu danna akan OK. Idan ka danna akan OK kamar da kuke gani, a zai direct ka, zai kawo ka inda zaka yi payment. Kawai sai ka danna akan deposit.
Bayan kana akan deposit, za a kawo ka inda zaka yi payment a nan gurin. So a nan gurin, idan ya kawo ka a nan gurin, zai baka account number wanda zaka je ka tura wannan kuɗin. Idan ka tura wannan kuɗin, automatically za a saka maka wannan kuɗin a wallet naka. So a nan gurin ga ya ban OPay, kai tsaye zan zo in copy na wannan account number din kamar da gani. Gashi nan amount din zan tura 26,700. Kawai sai na minimize in shiga cikin OPay ɗina kamar haka. So bari in shiga cikin OPay, a misali ga OPay namu, bari in shiga cikin shi kamar haka. Zan zo in danna akan transfer now ɗin nan. Idan OPay kake amfani da shi, kasancewar shi ma OPay ne bankin, sai yanzu in saka wannan adadin amount din, ga sunan da ya bani nan, sai yanzu in sa 26,700 kamar da ku gani, 26,000, an gani, 26,700 ko. So sai yanzu in sa 26,700 ɗin nan kamar yadda kuke gani. Bayan na sa, kawai sai in zo in danna a confirm. Ba wani narration da aka bani ko kuma note ko kuma. So sai na danna akan continue. Bayan na danna akan continue, sai na zo na sa PIN ɗina. So sai ka zo ka danna akan pay ɗin nan kamar haka. Bayan ka danna akan pay, sai ka sa PIN ɗinka na OPay. Bayan ka sa PIN ɗinka na OPay, sai ka jira wannan transfer ɗin ta yi successfully. Kamar da gani, ga transfer ɗina nan ta yi successfully. Shikenan, na riga na tura nan kuɗin. Adadin kuɗin da suka baka, kar ka daɗa, kar ka rage. Sai ka minimizing, ka koma cikin wannan website ɗin. Idan ka koma cikin wannan website ɗin kamar haka, so za ku ga ya fito, amma ba wai abin damuwa ba ne. So kuɗin naka za ka ga sun hau kan dashboard. So bara ya buɗe mana magani. So bayan application ɗin ya buɗe, za ka zo ka danna inda aka ce asset ɗin nan. Idan ka danna akan asset kamar haka, za ka ga kuɗin naka sun hau kan dashboard a nan gurin kamar da gani. Gashi nan a dala 19 da wani abu. Kasancewa na gaya muku ina da wani coupon. So a nan gurin za ku ga muna da dala 19 da wani abu a nan gurin, ga kuma wa 0.89, kusan dala 1. So a nan gurin kenan. So idan ku haɗa ya zama dala 20 da wani abu kenan. So yanzu za mu zo mu sai a product na dala 20 mu gani. Za ka zo ka danna akan wannan product ɗin kamar da ku gani. Idan ka zo ka danna akan wannan product ɗin kamar haka, kada ka manta, misali idan kai farkon rijista ne, an baka dala 1 kyauta. Idan ka danna akan product kamar haka, so bayan ka danna akan product kamar da ku gani, misali idan dala 1 aka baka, ka sa 1,400 ko kuma 3,000. Idan ka sa 1,400, a nan gurin akwai wani a package da ake siya sau ɗaya, amma iya sau ɗaya ne ake ba da damar a siye shi. Sai ka zo ka danna akan wannan package ɗin na dubu ɗaya, na dala 1 kenan. Shi kuma wannan idan ka danna akan subscribe, na dala 2 ne. So misali ka sayar na dala ɗin nan na kyautan nan, sai kuma ka zo ka danna akan wannan subscribe ɗin, za ka ga ya zama na dala 2, ya zama dala 2 na kwana 3 kenan. Bayan kwana 3 kai holding na kuɗinka ko bayan kwana 3, idan kai holding na kuɗinka bayan kwana 3 nan, so zaka ga da ribar da ka samu da kuma uwar kuɗin da zaka iya withdraw nasu. So a nan gurin zaka zo ka danna akan abu nan. Zan zo in zaɓi na dala 20 misali. Zan zo in danna akan na dala 3 nan misali kamar haka. Idan danna akan na kwana 3 nan kamar gani, gashi nan za ku ga daga $2 ake farawa. So misali in kai ka farkon zuwa ne, ka sa irin 1,400, ba buƙatar kai amfani da na free, sai na kwana 3 nan, sai ka zo ka zaɓi na dala 2 nan ko na dala 5, ya danganta da yanayin capital naka wanda zaka yi amfani da shi. So ko na dala 20 misali, zan gwada muku na dala 20 ɗin na kwana 3. Zan zo in danna akan wannan 20 dollars ɗin nan kamar da gani, ga na danna. So za ku ga adadin, ga ainihin profit ɗin da samu nan. So ni da coupon, zan zo in danna. Idan kai ma idan kana da coupon, zaka zo ka danna akai. Zan nuna mana da ake samun coupon din. Zaka zo ka danna akan has coupon ɗin nan. Idan kana akan has coupon ɗin nan, kamar ga coupon din muna da su kala kala. Kawai sai zo in danna akan ticking ticking ɗin nan. Duk zan yi amfani da su domin ya maye dala 20 din kamar da gani, domin mu samu discount. Kawai sai danna akan confirm. Bayan danna akan confirm, yanzu zan biya 19.1 dollar. Kawai sai danna akan subscribe ɗin nan kamar haka. Bayan kana akan subscribe, za ka ga yayi success. Za ku ga gashi muna da guda biyu, ga na kwana 7 muna da shi kwanaki da na yi mana bidiyo, gashi na har yanzu time yana counting, sauran kwana 2. Ga kuma wannan, kun gani, gashi nan shi ma mun kusa na kwana 3 ne, gashi nan na dala 20 wanda zai dinga bamu profit. So zan nuna mana dabarun da nake amfani da shi nake making na kuɗi. Kun ga dai yanzu na yi subscribing na dala 10 da na dala 20 kwanaki na dala 10, yanzu na yi kuma na dala 20. So kuma ba iya wannan account na dogara da shi ba. Abin da za ku yi shine, so dabarar da ake shi ne zaka buɗe account. Misali idan kai rijista da link ɗina yanzu, dabarar da ake amfani da ita, misali kai rijista da link ɗina yanzu ko an baka wannan dala 1n kyauta, abin da zaka yi shine zaka nemi wani account ɗin ka sake yin wani account. Sannan kuma yana da kyau kafin ka je ka wani multiple account ɗin, kowanne ka mai activating na wannan withdraw ɗin. Zaka yi multiple account, kowanne ka dinga sa 1,400 ɗin nan. So bayan kwana 3 kana cire abinka, haka ake. Amma zaka yi activating na withdraw naka. Duk account ɗaya na Telegram so ɗaya yake activating na withdraw. Yana da kyau ka fahimci wannan yadda ake withdraw ɗin. Idan kana akan wannan withdraw button ɗin kamar da gani, misali idan kana akan wannan withdraw button ɗin, kai tsaye zai kai ka cikin Telegram group nasu ne, ba zai kawo ka cikin nan ba. Kai tsaye ka cire kuɗin ka, ba zai kawo ka nan ba. So zai kawo ka cikin group. Abin da yasa suka kawo wannan tsarin, so suna buƙatar, ba sa buƙatar a je a yi musu irin multiple account ɗin nan. Amma idan kai amfani da wannan process ɗin da na gaya maka, zaka samu kuɗi. Sannan kuma capital ɗin da zaka shiga da shi, ka shiga da capital ɗin da zaka ɗaukar risk akan sa, kasancewar platform ne. Kada ka je ka shiga da kuɗi mai yawa wanda zaka idan ka rasa su zaka zo kana da na sani. So misali ka shiga da dala 1 ko dala 2, so ka shiga da kuɗin da in ka rasa su ba ka damu ba. Platform ne wanda za su daɗe sosai. A yanzu mun kai kusan kwana a sama da sati 2 suna aiki, har yanzu kuma suna neman mutane su shigo. Kun ga dai wannan risk nasu yana da sauƙi sosai. So za ku ga ana yawan tallansa, so yana da inganci sosai. Amma hakan ba shi zai baka dama ka shiga da kuɗi mai yawa ba. Kada ka shiga da kuɗin da in ka rasa su zaka damu. Shine kai wannan. Misali idan ka danna akan withdraw button, zai kawo ka cikin wannan group nasu na Telegram. So wannan group zaka yi activating a.
Yadda zaka samu kai activating na abin nan naka na withdraw naka a nan gurin. Ga nan zai kawo cikin wannan group din. Zai kuma maka rubutu a clipboard. Idan kana "I want to enable withdraw" ɗin nan, zai kawo ka nan group din, sai kai join. Bayan kai join, zai rubuta maka irin wannan rubutun. So kamar da gani irin wannan rubutun, "I want to enable withdraw". Idan ma bai rubuta maka ba, kai copy irin wannan rubutun da ake aikowa, sai ka copy ka hada da referral code naka a gaba. Gashi nan referral code yana ƙara daga irin wannan GP ɗin nan, sai ka kwafa kawai kai paste nashi ka hada a gaba, za ka ga ya maka activating naka successfully. Bayan ka gama da activation, zaka dawo kan home din kamar da wani. Bayan ka dawo akan nan gurin, zaka dawo ɓangaren product. Ga product nan kala kala, ya danganta da wani zaka yi amfani a nan gurin. So ga ya danganta da wani. Idan na koma kan a strategy market nan, ga product nan kala kala. Kada ku manta, shi na wannan welcome bonus din sau ɗaya ne ake iya siye shi. A nan gurin za ku ga misali ga na kwana 180, ga na kwana 3, ga na kwana 15, ga na kwana 7, ga kuma wani na kwana 3 dai. Ya danganta da wanne kake so a ciki da kuma yanayin profit ɗin da zai baka. Kowanne da kuke gani a nan gurin da yanayin profit ɗin da yake bayarwa, sai ka zaɓi wanne ne yafi bada profit, wanne kake so ka yi amfani da shi na kwana 30, kwana 60, kwana 70, kwana 3. Duk wanda kaga kana so ka yi amfani da shi ka samu kuɗin ka cikin ƙanƙanin lokaci, za ka iya kai amfani da shi. Idan na zo ɓangaren history, za ku ga duk product ne wanda naka siya, na siya kaza, na siya kaza, na siya kaza iya wannan account ɗin. Idan kai multiple account, shi ma haka za ka bi. Idan ka buɗe account guda ɗaya, a baka wannan welcome bonus ɗin da link ɗina, sai kai ta amfani da shi kana cire kuɗinka after 3 days. Haka ake ana samun kuɗi sosai. Amma idan kana da capital da yawa, shi ma fa za ka samu kuɗi sosai. In kana da jari mai yawa, za ka samu kuɗi, jarin da za ka yi ɗaukar risk a kansa, saboda yanzu hanyoyin samun kuɗi na free sun yi wahala. In kana da capital mai yawa, za ka samu kuɗi sosai a cikinsa. So za ka zo ka danna akan wajen inviting nan. Idan kana akan wajen inviting kan, za ka copy na wannan link ɗin. Idan kai sharing nashi WhatsApp group, a Telegram group, ya dai danganta da inda mutanen ka suke, sai kai sharing nashi na wannan link ɗin. Idan kai sharing na wannan link ɗin, so za ka ke samun profit ta hanyar gayyata. Kamar da kuke gani, wannan shine group ɗin da ake saka coupon. Idan ku yi scrolling kamar haka, za ku ga ana yawan saka coupon. Idan ku yi join, zan ajiye muku link na wannan group ɗin wanda za ku shiga domin ku dinga samun coupon. Bari mana misali da irin coupon ɗin da ake sawa. Misali, ga wani hoto nan gurin, ga nan an turo, ga wani code nan a nan gurin inda aka ce code ɗin nan. So wannan code ɗin gashi nan, zan zo in copy wannan code ɗin kamar haka. So ga nan zan danna, sai na akan copy, in copy nashi a nan gurin. Ga nan copy na a clipboard. Zai iya kawo maka da wannan code ɗin, sai ka cire iya wannan code ɗin da ce, sai ka bar shi iya wannan wajen shirt ɗin nan. Misali, zan bar shi iya wannan shirt ɗin duk da na yi amfani da shi. So gashi nan, idan ka tara wannan coupon ɗin, so duk idan zaka sai product, za a ringa maka rage. Sai ka yi minimizing, ka koma cikin wannan application ɗin. Misali, zaka yi cikin wannan application ɗin na EGS na Eagle X nan kamar haka. So gashi nan, bayan na shigo cikin application ɗin kamar haka, so bari in jira ya buɗe. So bayan ya buɗe, sai ka zo ka danna akan ɓangaren product nan domin ka je ka yi amfani da wannan coupon ɗin da aka baka. Idan ka danna akan ɓangaren product, kai tsaye zai kawo ka cikin nan gurin. Kawai sai ka zo ka danna enter coupon ɗin nan, sai ka zo ka saka wannan code ɗin da kai copy a nan gurin. Kawai sai ka danna akan claim. Amma ni na riga na yi amfani da shi. Zaka iya samun daga 0.5 zuwa 0.1, 0.02, a 0.3, 0.17, duk ana dacewa. Amma ni na riga na yi amfani da shi. To za ku gani na riga na yi claim, ba zai bani dama in sake wani claim din ba. Amma kai haka zaka bi ka dinga claim. Idan kana tara shi, kana tara shi, so ko baka ma investing ba, in har kana tara wannan coupon din, zaka iya ka sai product ta hanyar amfani da wannan coupon din. So muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village. Idan tambaya, aje a comment section. Sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.